Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sahabbai ne ashabu ma'aiki kenan.
Sahabbai ne ashabu ma'aiki kenan.
A farko to zan fara da roƙo ne gurin Allah, Allah kai sarki ne. Baka babu ka banja yau kai ne, za ka yi daɗi Allah kai mai iko ne. Salati dai dama ai ka yi shi, kusanci ma annabi kake kishi. Me za ka yi to Allah kai ka san shi, ni dai bawa ne roƙon kai zan shi kenan. A salatin nan a sako ahlul baiti da sahabbansa a saka su cikin saiti. Da na zo nan zan gaida silar baiti, na gaishe sa baban mu Sharif Sani kenan.
Sahabbai ne ashabu ma'aiki kenan.
Da na miƙe izini ya same ni, da na fara harshe na ke nuni, da alƙiblar da na dosa kun gani, da na fara za gane nufi na kenan. A gaishe ku ashabu, a gaishe ku, ni ne naku mai san ku da ƙaunar ku, kuma mai kishin ku na zo yin begen ku. Na faɗa wa halitta ba kamar ku abun annabin nan. Idan da akwai a faɗa mini in ji shi, kuma wane ne a ina aka samo shi? Ya je Uhudu ko Badar ku kwatanto shi, ko ya yi mubai'a ne wai a ƙasan bishiyar nan?
Sahabbai ne ashabu ma'aiki kenan.
Ko Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani, ko an yi masa bushara ne in sani, ko ya zo a cikin wancan ƙarni, yayin da ake kashe duk mai san annabi nan. Ya je yaƙi ne da kishi kuma ya jure, koko ya je an saras ya daure. Kafirai nawa ne ya tasa kuma ya sare. Ni kam zan so in gan shi na yi mar tambayar nan. In ce masa kai ka san manzan Allah, ka zauna ne bayan shi tsawon sallah, ko ka ci abinci da shi bawan Allah, ko ma ka yi wannan to in ji dalilin zagi nan.
Sahabbai ne ashabu ma'aiki kenan.
In ba kai wannan ba to kai taɓaɓe ne, kuma ɗan wuta ne, dan kai tsinanne ne, kuma ɗan wahala dangin wahalalu ne. Na yi mamaki da ka zo da sifa ta mutane. ‘Yan uwa ku taho ashabu ku ɗan ji su, mu ji wane ne zai kama da gudana su. Sun so Allah sun yarda da manzansu, to kan wannan wasu sun rasa matansu nan. Har ‘ya'yansu wasu har kadarorinsu, sun ƙyale gida don kishin manzansu. Sun je hijira don ƙaunar manzansu, sun bar jin daɗin da gidansu ake ba su nan.
Sahabbai ne ashabu ma'aiki kenan.
Sun ɗau takobi sun yaƙi magautansu, su ne Allah ya faɗa ya zaɓe su. Har ya rantse da irin hidimominsu, haka annabi ma ya ce bai san maƙiyin ashabun nan. Baya ceton wanda duk ya zage su, su ne a gaba tilas mu.
Shege. Wai waɗanda suka yi wa ma'aiki ka zage, to kai tsaye ma Allahu kake zagi, domin shi ne ya zaɓe su ashabun nan.
Sahabbai ne, ashabu ma'aiki kenan.
Kuma ya ba su dukkanin wani haske ne, zaɓaɓɓu ne, wallahi karimai ne, komai nasu sun baiwa ma'aiki ne. Kai menene ka baiwa ma'aikin nan ne? Su sun dace sun gama tun sun huta, kuma sun koma ga sunan sun fifita. ‘Yantattu ne mai san su ya azurta, ni na rantse ƙaunar su nake dan annabin nan. Wani saƙo ne zan isar ku fahimce ni, ba na zagin kowa mai addini, mara addini ma ban zagi kun ji ni, amma wallahi zan kare haƙƙin ashabun nan.
Sahabbai ne, ashabu ma'aiki kenan.
Wani mai girma sunan shi faƙolansu, in dai ba annabi ne ba sa shi ƙasan nasu. Tuni sun fi shi da irin hidimominsu, da manzo za ya zo baya a cikin ashabun ne. Ku ji girmansu a faɗin abban binta, duk wanda ya je shi Badar ya fifita. Komai zai yi aljanna ya cancanta, domin girman hidimar da ya yi wa annabin nan. Wasu sun ɗora hannunsa hannun Allah, ya biyo baya a hannun manzan Allah. Sun samu shiga aljanna gidan daula, su ma aka ce komai suka yi to shi kenan.
Sahabbai ne, ashabu ma'aiki kenan.
Wannan ashabu ne kun ji dai darajojinsu, to wane ne mai irin nasarorinsu? Kuma Allah ma ya faɗe su da sufarsu, ya ce dukkansu ya yarda da su, to shi kenan. Su ɗin ku sani fa abokan manzo ne, tunan duniya har kiyama masu ne. Ƙaunarsu yake iya so gara ku dai gane, ba sa da sa'a a nan zanabar ku kawai to shi kenan.
Masu ji kenan.
Allah ga roƙo zana maka tsare ni tsari, da ganin aibun wani kar na zamo bari. Ka aran harshe wanda zai faɗa alkhairi, nan zan huta asabu na yi wa waƙar nan.
Sahabbai ne, ashabu ma'aiki kenan.
Ka daɗo tsira a gurin zaɓaɓɓanka, mai ƙaunarka wanda ya cika bautarka. Sarki Allah ka sako ahalinsa duka,